Kano, musamman ma ƙwaryar birni, na fuskantar wani gagarumin aiki na gyaran tituna da kuma gina wasu manyan gadojin sama na zamani. A yanzu dai birnin Kano ya zama kamar wani babban construction site. Wato ya zama wani wurin da ake bige can, a tada nan, a karce nan, a daɓe can. Abin sai wanda ya gani. Zai yi wuya mutum ya fito bai yi kacibis da ma'aikatan gyaran titi ba, ko yin arba da gingimarin motocinsu na karce tituna, na kawo ƙasa, siminti ko kwalta. An ce wannan aikin tituna da ba a saba ganin irinsu ba na ƙoƙarin faɗaɗawa da kuma ƙawata tituna fiye da 20 da ke cikin birnin Kano, har ma da gina wasu manyan gadoji guda biyu a wurare masu kawo cunkoso a wajen ƙofar Ɗan Agundi da titin Tal'udu. A wannan rahoto na musamman daga Premier Radio, mun duba yadda ake gudanar da waɗannan ayyuka da kamfanonin da aka baiwa kwangilarsu, da kuɗin da za a kashe wajen gina su da kuma tasirin su ga zirga-zirga da tattalin arzikin jama'a. Rahotannin namu mun raba su gida uku, inda Kabir Bello Tukur zai mayar da hankali kan tituna 17 na cikin ƙwaryar birni, waɗanda gyaran su ke canja daraja da ƙimar wannan birni. Waɗannan tituna an haɗa su cikin gidauniya ɗaya da aka ware wa naira biliyan 40 da miliyan 800 don ba wa wasu manya da ƙananan kamfanoni kwangilar gina su. Aminu Abdullahi Ibrahim kuwa zai yi nazari ne kan manyan gadojin sama na zamani na Ɗan Agundi da Tal'udu da wani babban kamfani na China yake ginawa akan kuɗi fiye da naira biliyan 30 da miliyan 420.